بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Idan mai kallo bai manta ba, muna bibiyan halaye da ɗabi'u na gari, muna fashin baki game da su domin mu masu magana mu siffanta da waɗannan ɗabi'u da halaye. Kai ma mai kallon mu kai ƙoƙari ka siffanta da ɗabi'u da halaye na gari. Ni a wannan lokacin, kaman ko da yaushe, sunana Abdulrahman Sani Yakubu. A wannan marra ko a wannan lokaci zan zama ni ne jagoran shirin da kuma abokin tattaunawa na ko da yaushe a cikin wannan shirin, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. A karmakalla, ina muku barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Idan mai kallo bai manta ba, a cikin wannan shiri muna bibiyan ɗabi'u da halaye na gari, har muka zo magana akan tausayi ga mutanen gida. Ɗabi'a ta tausayi ga mutanen gida ɗabi'a ce mai kyau. Muka buga misali, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan 'ya'yan shi da jikokin shi yana sumbatan su, har wani balaraben ƙauye yake nuna mishi cewa su ba sa haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mishi cewa wanda baya sumbantan 'ya'yan shi, baya runguman su, baya ɗaukan su, wannan baya nuna cewa akwai rahama a cikin zuciyarsa, bal yana nuna Allah tabaraka ta'ala ya fige rahama da tausayi a cikin zuciyarsa. A nan, in ban manta ba, nake tambayan malam, nake ce mishi, to ai wannan Annabi sallallahu alaihi yana ba mu misali ne na ɓangare ɗaya cikin ɓangarorin tausayi da rahama ga 'ya'ya ko kuma ga iyalai gaba ɗaya. To ina idan kuma aka zo maganan kula da su, tun daga ciyar da su da tufatar da su da wato karantar da su ilimin addini da ilimin zamani da kuma yi musu tarbiyya mai kyau, wannan duka za su shiga cikin wato abubuwan da ake so kuma ake buƙata. To amma a daidai wannan lokacin za ka samu wasu wanda su kuma ba su damu da wannan nauyi da Allah tabaraka ta'ala ya dora musu ba, duk da ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya dora mishi wani nauyi, ya bashi wata amana, ya tozarta wannan amana, to ba zai sha ƙanshin aljanna ba a ran tashin alƙiyama. A wannan lokacin, kamar yadda duk wanda yake karantarwa ko yake mu'amala da ma'aurata zai rinka jin labarai masu ban tsoro. Akwai matan da ta kira ni a waya tana tambaya, tana cikin bashi da damuwa da kuncin rayuwa. Mijinta bai bata taro kwabo, bai bata kuɗin hayan gidan da suke zaune ita take biya, abinci ba zai bata ba, kuma yana da 'ya'ya da ita, ba zai ciyar da ita ba, zai ciyar da 'ya'yan shi ba, sai dai shi ne zai ciyar, ita ce za ta ciyar da su. Kuma saboda tsabar rashin kunya da tsaurin ido, take gaya min cewa kafin ma ya zo gida sai ya kira ta a waya ya faɗi irin nau'in abincin da yake ci ko yake son ya ci yau, sai ya faɗi nau'in naman da yake son a gasa masa ko kuma a soya masa haka da sauransu. Ba wai ma abinci lami zai ci ba, a nau'in abincin masu nama da sauransu sai ya faɗi nau'i, kuma bai bata ko kwabo. Tana complain bashi ya hau kanta haka da sauransu. Kaga irin wayannan mutanen ba su san Allah ba, kuma ba sa tsoron Allah, kuma ba sa tsoron kamun Allah. Duka wayannan shirye-shiryen muna yi ne domin mu mu gyara, kuma kai ma mai kallon mu, mai sauraron mu, kai ma kai ƙoƙari ka hau kan turba mai kyau ka gyara. A karmakallahu, ina son kai mana ɗauraya a wannan sosai, tun daga wato tausayi ga iyalai da sauransu haka da sauransu, ke mana ɗauraya kafin mu kutsa cikin shirin kai tsaye. Na'am.
Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a wannan tattaunawa ta ci gaba a wannan shiri na Halin Mutum Jarinsa.
Na'am.
Muna tare dai da abokina kamar yadda kullum ake ganin mu, Dr. Abdulrahman Sani Yaqub Zaria.
Zaria, Gombe, kuma ana cewa muna da kama.
Duka biyu.
Ana cewa Hassan da Husaini.
Eh, haka ne dama.
Kuma ga Zaria ga Gombe.
Kai ne Hassan din, ni Husaini ne. Allah ya mana tawfiki.
Amin ya rabbal alamin.
Kamar yadda dokta ya mana addu'a, muna addu'a wannan aikin Allah subhanahu wataala ya sa karɓaɓɓe ne. Allah ya karɓa mana ibadunmu.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Allah ya ba mu ikon sifantuwa da abubuwan da za mu faɗa kafin ku masu sauraro.
Amin.
Rahama da tausayi na iyaye ga 'ya'ya wallahi wata muhimmiya ce mai girma, al'amari ne mai girma da ya wuce duk inda ake tsammani, domin rushewar al'umma da ginuwan al'umma yana ginuwa akan yadda ka tausaya wa yara, sanadiyan tausayinka suka zo mutanen kirki. Domin tausaya musu da jawo su a jika, to wannan shine zai sa su zama nagartattu, shine abin da zai kamewa daga lalacewansu. Shine suke cewa shi foundation ne na dukkan wata tarbiyya, sannan central abin nan ne da ake waje ne mai faɗi da ya dace duka hankali ya koma a harkar tarbiyya. Sannan shine kuma abin da zai riƙe tarbiyyan 'ya'yan, ba zai rubuce ba. Idan aka samu tausayi da jawowa jika da saka ido akan yara daga zuciyar iyaye da kuma zuciyar mata, to duk wani alkhairi al'umma ta same shi.
Gaskiya ne.
Kenan idan aka rasa jawo iyaye a jiki, ai jawo 'ya'ya a jiki, da tattaunawa da su, da fita da su anguwa, da an je anguwa ba ana nufin su su kama gabansu, kai ma uba ka kama gabanka ko uwa ta kama gabanta, za a iya canja maka tarbiyansu. Ya zama suna kusa da ke, suna kusa da kai. Duk abin da za a yi na su fahimce ka ta hanyar maganganu masu kyau, babu la'anta, babu zagi, babu baƙaƙen maganganu, maganganu masu zafi, su ne za a yi musu domin ya shiga zuciyarsu. Yadda so gani a gurinka kake musu, haka zai shiga jikinsu, haka kuma za su yi wa kowa. To zai haifar mana da alkhairi mai yawa. Sannan manya-manyan fa'ida da society za ta samu shine sai an tausaya wa'annan bayin Allah. Annabi ya faɗa a cikin hadisi, ba dan dabbobi ba da yara, da duniyar ma za a iya aiko mata bala'i.
Subhanallah.
Kenan kaso ne da yawa da bin su a hankali. Idan Ubangiji yana tausayawa, yana duba girman waɗannan abubuwan da dabbobi da su, ana ɗaga mana ƙafa. Who are you, by the way, in ji Bature, da idan baka ɗaga musu ƙafa ba, bala'i ba zai fara a cikin gidanka ba.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Ɗaga ƙafa a nan ba shi yake nuna ka sakaltar da su ba. Duk abin da suka faɗa ka nema musu, wannan ba tausayi ba ne, wannan lalatawa ne shi.
Da shagwaba su, shagwaba wanda
Da shagwaba su. Ya dace ko da abun da zai amfanar da su ne, sai ka duba meye maslahansa ga wani abu. Yanzu zan ba da misali. Akwai abubuwan da ka san suna da amfani wa yaro, a ce an tanada masa, amma duk abin da zaka tana masa ya taba masa makarantansa, ya taba masa tarbiyansa, ya taba masa zuwa sallansa, ya taba masa ibadansa, ya saka ya zama na babu kimanta wasu a ciki.
Ok, ya taba su sallah.
Na'am.
Ok, to amma ni a yanzu ko kuma a yau nukan samu waɗansu iyaye, kamar yadda iyayensu mata suke gaya mun, sai ka samu cewa uba ya fita masallaci amma ya bar yaran suna kwance, ba za su je masallaci ba.
Na'am.
Ya matsayin wannan?
Wannan wai shi ma wasu, shine na ce wai shi ma wasu suna ɗauka a babin ina tausayin yara ne. Wannan kuma lalata yara ake yi.
Ok, tausayi ne wannan.
Wai suna ganin to yanzu muna maganan tausaya wa yara. To ba tausaya wa yaro ba ne yana bacci ka tashi ka tafi sallan asuba baka tashe shi ba. Ai an kasa mana yara kala biyu.
Ka sa shi a wuta ne.
An tara, an kasa mana su kashi biyu. Ku umarci yaran ku da fara sallah daga shekara 7, ku da ke su in sun kai shekara 10.
In ba su yi sallah ba.
Wannan ba shi yake nuna cewa ɗan ƙasa da shekara 7, musamman waɗanda yaran sun fi uban ma sha'awan sallah, ba shi ke nuna su kuma ba za ka tafi da su sallah ba. Yaran da suke ji a jikinsu, kowa ya san yadda ake da yara a cikin gida. A cikin gida kawai yaro za a ce gobe za a ɗau azumi, ana muna cewa wallahi shi ma sai ya ɗauka. To a nan yanzu ba tausayawa ne a gare shi ka ce ba zai ɗauka ba. Za ka bar shi ya ɗauka. Tausayi a gare shi shine idan ya ɗaukan ya fara galabaita, sai ka ce karya.
sai ka ce ya karya. Yadda ake mana muna yara, sai a ce wai kayi rabi.
Sosai kuwa. Sosai, za a ce kayi rabi.
Eh, kayi rabi gobe.
Gobe in ka ƙara sai a ce kayi ɗaya. To ba tausayi ne a yaro baka hana shi azumi.
Eh, in kayi rabi gobe kayi ɗaya.
Wannan kuskure ne. Sahabbai suka gaya mana, suka ce har abun wasa suke zuwa kasuwa su siyo wa 'ya'yansu don su fara koya musu azumi. Ba kuma burgewa ba ne ka takura yaro bai kai azumi ba ka ce sai yayi.
Wannan ba tausayi ba ne.
Azabtarwa ne.
Azabtarwa ne wannan. Saboda haka duk abin da zaka yi a tarbiyya ya zama na kake duba janibai guda biyu. Akwai wanda ka fusa, ka busa.
ka ciza
Akwai wanda idan yayi tafiya ya bar ƙasar da yake, kashi 75 na sayayyansa duka yana yin sa ne saboda yaransa.
Gaskiya ne.
Idan ya yi wa yaran nan, to kayan da ya kawo kuma za su iya shagaltar da su daga abubuwan da suke mai amfani. Sai zama ba tausaya musu kai ba, wannan ba rahama kai musu ba. Na kula da galibi galibi wanda za mu zo wannan point din shine tausaya wa yara ba mutum ɗaya ne ke tausaya yaro ya zama na kirki ba. Mutum biyu ne suke tausaya musu.
Gaskiya ne.
A lokacin da uban yake ganin wane abun a tausaya masa ne, to uwa ko kina da observation, kina ga kamar ko akwai fifita wani, ki goya wa babansa baya.
A gaban shi.
A gabansa. Idan ya tafi sai ki masa observation.
Yake.
Duk lokacin da kika kawo naki cewa ba haka ya dace kan wani ba, kuma ko da ɗanki ne na cikinki, balle ɗan wata.
Na gane.
Kamar yadda a can baya mun faɗa, mun ce yana gurɓata tarbiyyar yara, yara suna zama 'ya'yan banza, kamar 'yan kalare, 'yan sara suka, su rasa abokanai.
Me 'yan kalare?
Yan kana faɗa su ne 'yan sara suka.
To.
Ko kuma nan a Bauchi mu ce 'yan me ma suke faɗa, eh, su ne sara suka ko?
Eh, ko a ce
'yan daba, kamar 'yan daba a Kano ko? Kamar area boys a Lagos.
Eh, mu kuma a wurin mu ce 'yan tauri.
Yawwa, to kamar wa'annan. To ana sa yara su zama irin wa'annan lalacewan saboda rashin jawo su a jiki, ko kuma ya zama na an jawo su a jiki, ɓangare ɗaya ne ya samu ya bashi muhimmanci. Uwa tana kula da shi, uba yana kushewa. Uba yana kula da shi, to ɗan yanzu zai zama wani iri, zai zama na ya saka wani kulle a cikin zuciyarsa. To haka a tarbiya. Haka a tarbiya, dole uba in yayi fada, uwa ko kan kuskure ne yanzu ke goya uba baya, sai an kori yaro, sai a haɗu a gyara a tsakani. Amma fa na sha na ga malam ko kuma kawo mana mas'alan uwa da uba suna fada a gaban 'ya'ya.
La ilaha illallah.
A gaban 'ya'ya. Shi yasa na ɗau wata ka'ida. Ka'idan da na ɗauka shine saboda yara suna gani, suna riƙewa kunnen su da yawa. Sannan a babin kula da rahama wa 'ya'ya, kar ku yadda kowane hayaniya yake shiga kunnen 'ya'yanku ba ku yi musu rahama ba. Wannan hayaniyan za su zama yadda ake zama drug abuse, a zama addicted to drugs, to za a zama addicted to abin da yake shiga mara daɗi.
Malam, da kai magana akan fara da hayaniya.
Eh, ka bari karasa wannan.
To.
Galibi kamar yadda malam ya faɗa, wani lokaci ana mana waya, wani lokaci ma a taso. In na san mace ta zo guri na kan case na gidanta ne, to in ta zo da yara sai an kori yara.
Gaskiya ne.
Sai na kori yara a gurin. ‘Ya'yana bana yadda suna gurin, saboda za su ji an mun kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. ‘Ya'ya kar ka bari mummunan abubuwa suke shiga kunnuwansu.
Gaskiya ne, yana tasiri salba
Yana tasiri. Babu ko fada za a yi ko ne abu za ka yi mummunan maganganu, kar ka yadda gaban yara kana yi, baka tausaya musu ba, baka musu rahama ba.
Yawa, to.
Na'am, doctor.
Malam, da kai magana ne akan fada tsakanin iyaye a gaban yara, to shine nake son ka yi mana kaman tsokaci game da masu cimma mutuncin iyaye mata a gaban 'ya'yansu. Ta yi maka laifi, ka zo ka ci mata mutunci, ka kwarare ta a gaban 'ya'yanta. Ina son ka yi tsokaci akan wannan malam.
Na'am. Wannan yana faruwa da yawa a babin tarbiyya. Wallahi yadda annabin ne ya gaya mana sallallahu alaihi wa sallam, uwa ta wuce duk inda da kake tsammani.
Sallallahu alaihi
Uwa tana da kaso 3 a kanka kai, uba a kan 'ya'yanta. Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Wane ne ya fi cancanta na abokance shi tip da taya?
hadisi.
Annabi ya ce uwa.
Mana nasu bi husni suhbati.
Sai wa? Aka ce uwa. Sai wa? Annabi ya ce uwa. Sai wa? Sai ce uba. Sahabbai, talakawan sahabbai sun zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna yin zikirinsu, suna ibada, suna kaza. Sai suka ga masu kuɗi sun wuce su ta hanyar sadaka da dukiyarsu. Na ajiye min wancan magana, zan dawo kanta.
To, malam.
Cewa uban shari'a musulunci ya fifita uwa sau 3. Sai suka ga masu kuɗi suna sadaka da dukiyarsu, sai suka ce, ya manzo Allah, za a yi mu kamo su? Annabi ya ba su tasbihi da tahlili da takbiri da tahmidi, ya ba su wa'annan. Da suka je suka fara, su ma masu kuɗi sai suka fara. Me annabi ya ce? Zalika fadlullahi Wannan falala ce Allah yake ba wa wanda ya ga dama.
yutihi man yasha.
To nan ma falala ce Ubangiji ya zaɓi uwa ya bata wannan abin. Duk uban da duk abin da matarsa za ta yi, wanda suka aifu take da 'ya'ya, ko da 'ya'yan ba nasa ba ne, ko agololi ne suka zo da su, Wallahi zaman lafiyansa shine kar ya kuskure yayi abin da zai ci mutuncinta a gabansu. To idan ba sa nan ma, waye maka umarni ka ci mutuncinta? Annabi cewa wala tuqabbih.
Gaskiya ne.
Kar ka walakanta ta, kar ka mata abu na cin mutunci.
Abin da yasa na yi magana akan haka shine ana samun da yawa idan ta yi laifin, to maimakon ya jata, in mutuncin zai ci mata, in ma faɗa zai mata, in ma me zai mata, yayi daga ita sai shi, to sai ya ringa yi a gaban yara. Shi yasa na so kai tsokaci akan haka.
A duk lokacin da yake yi, ai shine ma na fara faɗan kiman da Allah ya bawa Ya bawa uwa akan ƴaƴanta.
Uwa.
To ka sani waɗannan kimomin automatic suna cikin zuciyar ƴaƴa.
Gaskiya ne.
Wallahi babu ɗan da uwarsa mai salaha, mai kirki, mai nitsuwa, mai bin Allah da yake fifita mahaifinsa akan ta, babu shi.
Gaskiya ne.
Ko da kuma meye uban yake, sai dai ya fifita mahaifinsa ta gurin da shi ma Ubangiji ya fifita shi.
Gaskiya ne.
Zai ce mahaifinmu yana da ƙoƙari, mahaifinmu yana riƙe mu yadda ya kamata, mahaifinmu baya bari mu walakanta, mahaifinmu baya kaza. Amma fa wallahi a zuciyar 'ya'ya akwai mahaifiyarsu da cewa ba za su iya saka mata ba.
Gaskiya ne.
Wahalan ɗaukan sunan suna riƙe da shi, wahalan riƙe su a cikinta suna riƙe da shi, wahalan yadda Allah ya azurta ta da kusancin su a fiye da kai. Duk yadda uba ya kai ga jawo 'ya'yansa a jiki, wallahi ƙarya yake kwatanta shi da shi da uwar 'ya'ya, babu shi.
Gaskiya ne.
Ana samu ɗaya biyu ɗaya biyu in an samu mahaukaciyar uwa ballagaza ana samu, amma galibi 90 wani abu percent 'ya'ya suna kusa da uwarsu ne, kuma ta fi tausayin su. Shi yasa duk hadisai in ka ji ana magana, in za a yi misali game da rahamar ya, sai ka ji an ce uwa ga ɗanta. Ai ɗazu ka yi wani magana, ka ce dabba za ta iya ba da kanta. Duk wanda yake kallon fim na dabbobi, sunansa ba ma fim ba ne, dabbobin da aka je jeji aka ɗauko hotonsu, ai ba fim ba ne, reality ne.
Eh, reality, eh, gaskiya.
Ana ganin me ke faruwa ne.
Haka ne.
Wallahi akwai dabbar da na gani, wallahi wallahi sai da ne hawaye. Zakanyoyi ne suka zagaye ta, dan suke so su ɗauka, amma wallahi ta tsaya a cakule ta nan ta kai ka sara. Idan ta kai sara ta ga an kama ta nan kuma an zo a ɗauki ɗan, sai ta dawo sai ta sa kafafunta guda huɗu a ƙarƙashi. Haka ta yi ta yi, haka ta yi. Kuma haka 'ya'yanmu. Iyaye nawa aka yi gobara, mace ta shiga suka mutu da 'ya'yan, amma ka zo ka ci mutuncinta a gaban iyaye, a gaban 'ya'yanta.
Allahu akbar.
Wannan Ubangiji zai bar mutum?
Na san yaron da ana yin gobara a gidansu, shi yana ɗan jariri, yana kwance, mahaifin shi ya kutsa ya je ya ɗauko shi. Da ya kutsa ya je ya ɗauko shi, shi mahaifin da ya ne, shi yaron ya fito saliman ganiman yanzu haka, masha Allah, har ya gama digirinsa, yana wannan, yana ci gaba da karatun da ke gaban digiri.
Amma uban fa?
Uban ya rasu.
Allah, sanadiyyarsa kuma.
Saboda shi.
Allahu akbar.
Wallahi har yanzu idan na kalli yaron nan sai na Eh.
Allahu akbar. Sai ka ji wani iri. To ya uwa, ku duba rahamar iyaye ga 'ya'yansu.
Yawa.
To a nan gurin, dokta, wannan tambayar na kai na cewa wanda zai ci mutuncin 'ya'yan a gaba, ci mutuncin uwar a gaban 'ya'yan, baka taimake su ba.
Gaskiya ne.
Wannan kyamarka, na rantse maka da girman Allah, dokta, uba ne ya kawo mana karan ɗansa. A'a, ba kawo ga karan yayi ba, labari ne aka samu ga halin da uban yake ciki da ɗan. Amini na ne kuma wa ne a wajena, malami na ne kuma, amma ya mai da ni amini, muna amintaka da shi.
Na gane.
To sai ya kira ni, sai ya kira uban, sai ya kira ɗan. Uqsimu billah, ina rantse muku da girman Allah, muna tambayin me ya faru. Ɗan nan ya yi shiru, ya kasa magana. Uban yake cewa baya kyautata min. Sai ɗan ya juyo, sai ya ce ban san laifin da na yi wa Allah ba ya zama wannan shine ubana.
La ilaha illallah.
Ya ce ba a halicce ni ba, ni mai na yi wa Ubangiji wannan ya zama ubana. A gabanmu.
La ilaha illallah.
Wannan aminin nawa, kafin ya yi magana na kalle shi na ce kai a marasa mutuncin na ina ne?
Waye?
Nan ba nawa ne kai? Yaro sun koyar da kai. To can na gama maganganu masu zafi. Uba sai na gaba abin da ya dame shi. Sai zuciyata ta nuna min akwai wani message.
Akwai dole.
Shi amini na, magana da zai yana so ya ce kar ka sake magana, a shi ya san wani abu. Wannan abin da ka faɗa, babu irin walakanci da cin mutunci da bai yi wa uwar ɗan nan ba.
A gaban shi?
A gabansa.
A gaban yaron.
Da ya fara faɗa mana irin abin da yake wa uwarsa, ya kori uwar ma a cikin gidan, ba ta gidan.
Yaron ya koma hannun uwarsa, amma yaron yana da rufin asiri. A hakan zai je ya nema ya gutsura wa uban ya bashi, amma a haka bai daina cin mutuncin uwarsa ba.
A haka kuma?
A haka.
Subhanallah.
Da duk abin da ake, uban ya je ya sayar masa da filin ma, ya yi kaza, kuma ya je ya taimaki 'ya'yan da ba uwarsu ɗaya ba.
La ilaha
A lokacin da wannan ɗan kuma kar ka manta walakanta uwarsa ne ya raba auren.
Na gane.
Kuma duk da haka bata yi aure ba, ana ci gaba da mata walakanci akan ɗanta.
Subhanallah.
To kaga mala akwai irin waɗannan.
Akwai.
Wannan ba dan Ubangiji ya zaɓi ɗan, kuma yaro ne mai addini, mai ƙoƙari.
Allah sarki.
Ba dan Ubangiji ya zaɓe shi ba, to irin su ne waɗanda zaka ji an ce ɗa ya kashe ubansa, ɗa ya kaza, saboda ba a haifar masa da rahama ba.
Allah Malam, kana mana bayani akan mahimmancin tausayin iyaye ga 'ya'yansu. Ka ɗauko bayanai masu mahimmanci cewa iyaye mata da maza su tausaya ma 'ya'ya. Idan an samu haka, alkhairi zai baibaye ko ina, za a samu albarka. To ni maganganun da fa'idojin suna da daɗi. Nike son kaɗan ci gaba. Ka ci gaba da ba mu fa'idan yaushe idan uba ko iyaye suna tausayin 'ya'yansu, wa'insu albarkatu ne za mu samu, gidan me za a samu, unguwar ya za a yi, garin da ƙasashen diya za a yi.
Na fara ɗaya daga cikin albarkoki da kyautata wa yara, jawo su a jiki, ja ba wanda zai mai da su na shagwaba ba.
Yawa.
Ja na jiki, wani za a wasu za su ɗauka rahama wa 'ya'ya shine ko aikin ƙarfi kar ka saka su. Wannan sakalci ne. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya masa rahama.
Amin.
A wannan babi na tarbiyyar yara yake cewa, a to yo ka ɗebi 'ya'yanka ka kai su GRA, ka kai su ina, ba sa fitowa waje, daga su ƙofar ma sai an buga a shigo. Ai ɗanka, sai Malam Jafar yake faɗan point, ya ce ai ɗanka idan bai je an daka shi ya dawo yana kuka, idan ɗanka bai dawo da takalmi a tsinke ba, in ɗanka bai dawo a ce an jefar da kaza, saboda me? Saboda abokanan da ya cuɗanya da shi ba. Ai ɗanka da saura.
Gaskiya ne, wannan abubuwan wato make him strong.
Yawwa, zai zama nagartacce, saboda yanzu kai kana ga ka masa tausayi ne, ka tausaya masa ne, ka hana shi gogayya da abokanansa yara, zai zama wawa.
Gaskiya ne.
Zai zama soko.
Gaskiya ne.
Shi sa wasu masu dabara, wala za ka gan shi yana da iko ya kai 'ya'yansa kowace irin makaranta, amma sai ya duba makarantar da za ta cakudu da 'ya'ya step number one, number two, stage number one, number two, number three, number four, number five, domin ɗansa ya samu experience na ɗabaƙat, na stages.
Ya gauraya.
Akwai wanda babansa gidansu ba a cin abincin safe saboda talauci, ka shi a makaranta.
La ilaha.
Akwai wanda za a ci abincin sau uku amma da kyar.
Da yar.
Akwai wanda shi ba a bashi kuɗin makaranta, bai san da shi ba.
Bai ma
Akwai wanda kuma da nama da kaza girkin sa yake zuwa. Akwai wanda a mota ake kawo shi. Akwai wanda da kafarsa yake zuwa. Akwai wanda in an kawo shi a ce ya koma da kafa.
Akwai wanda ke zuwa keke.
Duka ƴaƴanka in baka saka su cikin irin wannan ba, baka yi wa ɗanka gata, baka musu gata.
To malam, amma akwai wani malhaz ko kuma wani abu da nake son mu tattauna akai.
Na.
Shine wato gina yara da tausaya musu ɓangare biyu ne.
Na.
Akwai gina jikinsu da tausaya musu ta ɓangaren gangan jiki, ta hanyar ba su abinci da ba su abin sha da sauransu, da kuma gina zuciyarsu da ruhinsu.
Na.
Ina son lallai kai mun tsokaci ko kai mana bayani, kai masu kallo bayani akan bambance-bambancen wa'annan ababen da kuma mahimmancinsu. Yaushe ya kamata a yi wannan, a yi wannan, ko kuma yaushe ya kamata a haɗa?
Na farko, musuluncin nan ya iso mana inda muke shekara 1445 ba don dukiya da suke da shi ba, ba don ƙarfi da suke da shi ba. Awwalu shay bina ar-ruhi qabla al-maddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tarbiya ya ba wa zuciya. Wallahi ko yaƙi ne, wallahi ba makamai ne suke cin nasara ba.
Gaskiya ne.
Babban abin da ke kawo cin nasara shine ƙarfin imaninka na zuciya. To ƴaƴanka in ka sa musu ƙarfin imani, wallahi zaka mutu baka bar musu ko sisi ba, Ubangiji ba zai tabar da su.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da ka mallaka musu, idan baka bar musu tarbiya ba, kana kabarin ka zai je same ka. Rashin mutuncin da kai idan ka musu rashin mutunci shine baka bar musu tarbiya ba.
Gaskiya ne.
Shi yasa Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana cin nasara ne da imani da tarbiya da take cikin zuciya. Idan babu imani ba tarbiya, zaka ci, ma'ana imaninka da tarbiya da tsoron Allah shi zai saka ci Nasara akan maƙiyanka. Amma idan babu imani, babu tarbiyya, sai Annabi ya ce kowa ƙarfin makamansa ne zai bashi nasara.
Na gane.
To yanzu kenan duk abin da muka bar wa 'ya'yanmu da dukiya da tarawa da filaye da muka siya musu, da kowa kafin ya zo zan aure mun tanada masa gida, idan babu tarbiyya za su lalace, za su fatattake. Sau nawa mu ga 'ya'yan masu kuɗi daga baya sun zo suna bara? Amma in ka bar musu tarbiyya da nitsuwa da kwanciyar hankali da biyayya ga Allah Subhanahu wata'ala, baka bar musu komai ba, amma nagartansu wallahi zaka ga ta zo ta taimaki mutane. Shi yasa Ibn Umar bin Abdulaziz ya zo yana ta sadakar da dukiyansa fi sabilillah. Aka ce, "Ya haka 'ya'yanka?" Ya ce, "'Ya'yana kashi biyu ne, ko na Allah ko waɗanda ba sa bin Allah. Idan masu bin Allah ne, wallahi ko ban bar sisi ba, ubangijin ba zai bar su ba. Idan ba masu bin Allah ba, dan me zan bar musu dukiyata kuma su saba wa Allah da ita?"
Gaskiya ne. Aka maka mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba. Za mu ci gaba da wannan mawdu'in sosai saboda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Ni jagoran shirin a wannan lokacin, Abdurrahman Sani Yakubu, nake muku bankwana, kuma nake ƙara miƙa godiya ta ga abokina a koda yaushe kuma abokin tattaunawa na a wannan shirin, wato Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji daga Gombe. Allah tabaraka ta'ala ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya ka.
Amin.
Masu kallon mu, sai shiri na gaba insha Allah.
Insha Allah a tattaunawa na gaba, yadda ka turo min invitation, ni ma zan zaɓi wasu abu da za su cika wannan shirin, ni kuma kai zan gayyata ka zo ka cika ta min shi. Allah ya Da ikon Allah.
To insha Allah, wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.